Fahimta. So rashin yawan magana ba shi ba ne damuwa. Ka yi magana a fahimce ka, ko kuma wanda kai da ake ma maganan ka fahimta, shine amfanin communication. Abu na takwas, wanda shine na ƙarshe, ɓata wa mutum lokaci. In ka lura, wannan ina magana da kai mai surutu ne. Idan ka haɗu da wanda ba shi da yawan magana, kar ka ɓata mishi lokaci. Ka gaya mishi ɗaya biyu wanda ka san zai fahimta kawai. Idan magana yayi yawa, za ka yi ta zuba ne kawai, ba zai gane abin da kake so ka gaya mishi ba. Kaga ka ɓata mishi lokaci, ka ɓata ma kanka lokaci. Da wannan nake kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa, da fatan kun ilmantu ko da ɗan kaɗan ne. Don burina duk lokacin da na yi bidiyo ya zama an ƙaru. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode, a tara a bidiyo na gaba don samun.